Gaskiyar lamari zan ba da kuɗin nan ne kawai ɗana ya dawo, saboda ni na gaji. Kaga yanzu maganar da ake, ba a san irin azabtar da shi da suke yi ba. Gwara kawai in ba da miliyan 100 nan ya dawo gida, hankali na ya kwanta.
Alhaji, ban tare numfashinka ba. Gaskiya ni kaina wannan abun nasu ya ɗan ɗore min kai, amma kamar yadda na gaya ma cewa hukuma tana nan tana aikinta, ya kamata ka ba mu abin haƙƙin mu akan cewa mu gudanar da binciken mu yadda ya kamata. So da wannan kidnapper ɗin na yi bincike sosai, suna da ƙwaƙwalwa, suna yin aiki da ƙwaƙwalwa sosai. Saboda haka ƙara ba mu abu, muna nan muna bincike insha Allah. Duk da dai ka san cewa duk inda ɓarawo ya kai bai kai ya wayan hukuma ba. Saboda haka Alhaji, ka ƙara haƙuri akan wannan case. Insha Allah za mu san za mu yi abin akan case.
Yaro na fa yanzu satin shi 2 yana wurin su, kuma gaskiyar lamari ban san irin azabtar da shi da suke ba. Ko da kaga na yi jinkiri, ina so in ji me suke buƙata. To yanzu da sun yi maganan kuɗi, ni kuɗi ba matsala na ba ne, kawai zan ba su, hankali na ya kwanta, saboda ban san halin da yake ciki ba a wurin su. Kawai tunda sun ce a ba su miliyan 100, ni zan ba su miliyan 100 yaro na ya dawo, saboda ban san irin azabtar da shi da suke ba. Sati 2, gaskiya ya kamata yaron na ya dawo. Ni kawai zan ba da miliyan 100 don ya dawo.
Alhaji, yanzu idan ka ba da kuɗi ɗan ɗanka ya dawo, to yanzu sauran 'ya'ya kuma fa? Mu abin da muke so ka gane Alhaji, ya kamata ka bar hukuma ta yi aikinta. Ya zama dole sauran yaran da suke a hannunsu, duk da cewa na san cewa akwai wasu yara a wurinsu, to su bai zama dole iyayensu suna da kuɗin da su karɓo su ba. Ya kamata a ce ka bari hukuma ta yi aikinta yadda yake. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun kamo su wannan kidnappers, mu kuma gurfanar da su, mu yi masu hukunci yadda ya kamata, yadda yake na baya ba za su yi ƙoƙarin sha'awar shiga wannan mummunan harkar ba. Saboda gwamnati yanzu ta wuce wasa, kuma sannan hukuma tana daidai bakin ƙoƙarinta. Saboda haka Alhaji, ka ƙara haƙuri sosai akan wannan case.
Na ji dukkanin bayananka kuma na gamsu. A gaskiyar lamari, idan na ba ku nan da kwana 2, idan har yaro na ba ku san ba ku yadda zai iya dawo ba, to ni kawai zan ba su kuɗi yaro na ya dawo.
Ba damuwa, ka ƙara haƙuri.
Lafiya dai ko?
Lafiya lau wallahi, daman na zo wajen ɗan Alhaji ne.
Ɗan Alhaji baya nan.
Ok, to bari in gaishe da mom.
Na ce maka bata nan ita ma.
To amma Dad, kwana 2 in na zo sai a ce mun ba sa nan, ko sun yi tafiya ne?
Na ce maka ba sa nan da.
Amma Alhaji, wane ne wannan ɗin, waye shi?
Wannan ai abokin yaro na ne, kullum sai ya zo neman shi.
To amma Alhaji, ya yanayin mu'amalarsa take da shi wannan abokin nashi kenan?
Ofisa, wannan abota ne tun suna yara. Kakka sa ba ta da alaƙa da wannan case ɗin.
Ok, to Alhaji, ni zan zo mu wuce, sai a ƙara haƙuri.
To, sai a ƙara dagewa ba.
Bricks on the beat.
Ne. Don Allah ka taimaka ka kwance ni. Wallahi zan sa daɗi na baka ko nawa kake so. Saboda zan iya mutuwa a cikin wannan halin. Don Allah ka taimaka mun.
A maganan case ɗin yaron nan da aka ɗauke na kidnappers ɗin nan.
Sir, case ɗin nan jiya da shi na kwana, saboda ko jiya ban yi bacci ba, amma yallaɓai, gaskiya case ɗin nan da ɗan matsala.
What? Wace irin matsala kuma?
Yallaɓai, ba ni minti 1. Wato yallaɓai, kafin zuwanka wannan headquarter namu, akwai wani yaro da aka yi case da shi a cikin wannan station din, a cikin wannan headquarter. Wato sun yi fada da shi wannan wanda aka yi kidnapping. Kaga wannan shine statement ɗin da na yi taking akan shi wannan case din. So da yayin nan komi da komi yadda na faɗi nan su nan baya kuma.
Shine still abin nan. Wannan kuma shine shi abin takardar karan da aka shigar mashi, aka shigar da shi kenan. Wannan na farko. So da wannan kuma shine takardar beli nashi wanda aka abu nan. Yallaɓai, ruɗanin da nake nufi a nan shine wannan yaron da nake ma bayani akan shi, mun yi case da shi a wannan station ɗin, wanda yake har mun kamo shi ya kwana a cikin wannan cell ɗin. To saboda kuma shi a yanda na yi bincike a gari haka da sauransu, yaron kawai irin yaron mai zaman banza ne haka, baya wata sana'a haka sauransu da abun nan. To ina tunanin cewa biri ya yi kama da mutum kenan yallaɓai. Maybe ya ɗau mataki ne akan shi wannan case ɗin da aka abun har ya zo ya kwana a wannan station ɗin. To saboda haka in Allah ya yarda ni dai a yadda nake tunani wannan yaron yana da hannu, saboda number da aka kira baban Alhaji da ita, to number wannan yaron ne wanda aka yi case da shi a cikin wannan station ɗin. So wannan yaron yana da hannu dumu-dumu a cikin wannan case ɗin, na same shi da hannu dumu-dumu a cikin wannan case ɗin a yanda bayanai ya nuna mini. So da yanzu ina jiran order daga gurinka, yanzu sai in je in sa a kamo shi.
Ok, to ka dakata tukun, sabida ka yi bakin iya ƙoƙarinka, sabida haka mu ma za mu duba mu kalli yadda case ɗin yake, za mu neme ka, kana iya komawa ofis ɗinka, zan kira ka zuwa anjima.
Okay, sir. Hello?
Abdul.
Na turo ma da uniform ɗina da Allah. Ka goge mun su sosai ka wanke. So da Allah wannan wanda ka kawo mun fa bai fita ba fa. Su suit nan da sauransu, amma su na fi buƙata yanzu. Da sauransu dai, saboda yanzu ina cikin aikin farin kaya ne. Yawwa. Ok, to na gode. In ka abu nan ina nan office. Ha, ba ka san ai ba salary ba kenan. Yau baka ga nawa ga wata ba, wata ya riga ya raba. Ok, to shikenan, insha Allah da in ka gama kawai so da sai ka tura mun account number sai na tura ma. Yau na gode, na gode sosai. Sai rana ma ya riga yayi 2 o'clock. Hello, Khadija, baki zo kin ɗauki kulan nan ba fa, gashi na nan, kuma wallahi na fara jin yunwa fa. Ayya, so gashi yanzu ina cikin office yanzu haka. Ina jin yunwa kuma so da ina jiran ga abincin na abu nan. Ok, amma dai ke dai kin san dai cewa ina son sakwara, an yi sakwara ɗin. Ok, to shikenan. Ki zo ki ɗauka ki samu sai so da sai ki sa nama na 300 kawai. Yauwa, eh, sai lemu. Ya lemu ki kawo. Ok. Na ina office, ina office. Ina cikin office. A'a, ki zo dai ki ɗauka da kanki, kada ki turo ta ta zo ta min shirmen da irin na ranar da ta zo ta min. Na ce mata ta kawo min shinkafa da abun nan, ta je ta sawo abun nan ɗin wake, faten wake, kuma ke kin san ba na son faten wake yayi. Ok, to shikenan, na gode. Ok, to, ok.
Hello, jan wuya. Wallahi an yanka ta tashi. Eh, gaskiya ne, kun yi iyaka bakin ƙoƙarin ku. An yi man transfer an dawo da ni ofis ɗin nan. To wallahi akwai wani intelligent ɗin ɗan sanda. Eh, to wallahi ya bincike case ɗin nan A to Z, ya san komai game da shi. Sabida haka idan kuka sakaci ta leaking, to tsakani ga Allah ba ma ku ba, har ni zan faɗa cikin case ɗin nan. Sabida haka dole ku yi wani abu. Asiri zai iya tonuwa ko da wani lokaci. Yaron yana da bala'in ƙwaƙwalwa ne fa fiye da duk yadda ba ku tunani. Ya fi mu. Akwai wani saƙo da na turo maka yanzu a email. Ka duba ka gan shi.